Da zuwa Jaruman Hausa TV. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, ka daure ka mana description, ka danna like domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa. Masu sauraron mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau dai Bello Turji ya tona asiri, ya feɗe biri har wutsiyarsa. Kai, wannan al'amari daban al'ajabi yake. Bello Turji ya bayyana wa majiyarmu cewa shi fa yanzu wannan aiki da yake baya tare da kowane irin ɗan siyasa. Baya jam'iyyar APC, baya jam'iyyar APC. Ya kuma tabbatar da cewa ba wata jam'iyyar siyasa da ta ɗauki nauyinsa. Sannan kuma shi ba aikin addini yake ba, saboda kuwa baya tare da Boko Haram, baya tare da ISWAP. Shi yana cin gashin kansa ne, yana kuma zaman kansa ne, yana kuma aikin kansa ne. Sannan ya daɗa tabbatarwa da manema labarai da kuma jami'an tsaron wannan ƙasa ta mu Najeriya, Bello Turji, inda yake faɗa musu cewa wannan aiki da yake, jami'an tsaro su suka tarsasa shi, su suka sa shi, saboda kuwa rashin adalci da ake yi musu a matsayinsu na Fulani shi ya janyo su suka ga ba su da wata mafita illa iyaka su ɗauki makami su koma daji su ci gaba da garkuwa da mutane. Sannan ya bayyana cewa shi fa ba mai ɗaukan nauyinsa, shi yake ɗaukan nauyin kansa. Abin tambaya a nan, Bello Turji, abubuwan da kake yi ka faɗa al'umma cewa ba mai ɗaukan nauyinka, kai kake wannan abu domin gashin kanka. To wannan abu da kake yi ya saɓa ma da aƙida, ya saɓa ma da tarbiyya irin ta addini da zamantakewa ta Hausa Fulani a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Ka gaggauta barin wannan abu, ka tuba, ka dawo ka zama mutumin kirki domin a samu zaman lafiya a wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Amma shi wannan mutum da kuke gani, Bello Turji, ya kuma tabbatar da cewa shi fa yana nan akan batunsa, babu gudu ba da ba. Allah ka ba mu zaman lafiya, ka kawo mana ƙarshen wannan masifa, alfarma Annabi sallallahu.